An ce ka ce.
Ganin rahoto na taron ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP da suka ce ba za su bi wata haɗaka da ake ƙoƙarin kulla ta domin 2027 ba. Wazirin Adamawa ne bile na tabbatar da cewa za su bi dukkanin wani taragon da zai kai Najeriya ta dimmin tsira da samar da shugabanci na garin da aka ji shugaban kasa Jonathan. Yana ƙaryata raɗe-raɗin rahoto cewa ya mara baya wa takarar shugaba Tinubu a karo na biyu.
Sauyi kaɗan da aka ji shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana sake sakin wani sabon albishir da cewa jam'iyyar NNPP ta kusa zama tarihi ma a Najeriya, tun da dai Madugu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na gab da dawowa cikin gidansa na jam'iyyar APC da ya bari a baya. Yayin da ita kuwa hukumar nan da ke hana cin hanci da rashawa da aka fi sani da Interpol tana aka ji ta fara buga binciken badakalar kuɗaɗe da suka ɓace a harkar hada-hadar kasuwancin yanar gizo wanda suka kai naira tiriliyan 1 da 'yan ɗoriya.
Da alamu dai furucin jam'iyyar PDP kan haɗaka da jam'iyyar da ke da magamgame domin tunkarar shugaba Tinubu bai yi wa Salulu kuma daɗi ba. Domin da ya bulle na tabbatar da cewa jam'iyyar PDP ma damar ba ta shirin faɗawa haɗakar. Duba kawai fafutuka take na jai 'ya'yanta zuwa ramin da ba za su iya fitowa ba a siyasance.
A ƙarshe da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir Ahmad El Rufai ya sake sakin sabon batu ga gwamnatin shugaba Tinubu da aka je yana faɗa mata cewa tunda shugaba Tinubu ya dafe shugabancin ƙasa, ƙasar Najeriya take ta samun taɓarɓarewa ta ko'ina. Sai dai shi gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo an je yana faɗin cewa ne zaɓen shekarar 2027 zai kasance ne tsakanin 'yan Najeriya da gwamnatin shugaba Tinubu, tunda dai su ne gwamnatin ta tumurmusa, ba kamar yadda aka saba zaɓe tsakanin jam'iyyar adawa ta PDP da APC ba.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya.
Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 3884 tintin. Ba dai za mu tsinduma cikin shirin gadan gada ba sai mun raɓe domin ta ɗimbin masu sauraron mu murnar cikan Nagarta Rediyo shekaru 20 da kafuwa. Da wannan ne ma ya sanya mahukuntan gidan rediyo Nagarta da hukumar gudanarwar ta suka aminta da gudanar da shagaliwan biki domin murnar cika shekara 20 da kafa Nagarta idan jalakab 27 ga wannan wata. Gama abokin aiki kuma shugaban gidan rediyo Nagarta Nasir Yakubu Birnin Yara da ƙarin haske.
Akwai gagarumin taro da gidan rediyo Nagarta zai yi domin murnar cika shekaru 20 da kafuwa. Kuma mun so a yi wannan taro tun watan Fabrairu, saboda 25 ga wannan watan ne gidan rediyon ya cika shekaru 20, amma saboda karatowar azumi da kuma bukukuwan sallah muka daga, muka ci gaba da shirye-shirye. Kuma wannan gagarumin taro in Allah da zai wakana ranar Lahadi 27 ga wannan watan tun daga ƙarfe 9 na safiya zuwa 12 na rana. Kuma gayyatar ya hada da masu sauraron mu da kuma waɗanda muka gayyata domin karrama su. Akwai manya-manyan 'yan Najeriya, gwamnoni ne, tsoffin gwamnoni ne, tsoffin 'yan majalisu, har da ministoci, tsoffin ministoci, da dukkanin wanda muka ga cewa sun taimaka wa al'ummansu, muna tare da su tun kafuwar gidan rediyon Nagarta baya shekaru 20 baya har ya zuwa waɗanda suka taimaka wa Nagarta ta kafu da kafanta tun daga ranar da aka fara har da muna sare in Allah da waɗanda suka ma kwanta dama, domin akwai gagarumin award da zamu bayar, wato karramawa ga marigayi Alhaji Ahmadu Cancangi da kuma shi kanshi mai gidan Janar Ali Muhammad Gusau. Akwai gagarumin karrama shi da zamu yi na ganin irin ƙoƙari da ya yi na kafa wannan gidan rediyo mai zaman kanshi, ganin cewa yanzu kafafen yaɗa labarai ba kowanne ma yake iya ma a ji motsin shi ba, amma da ikon Allah da ƙarfin Allah da goyon baya da gudunmawa da ya bada a gidan rediyon ya kafu, kuma ana ci gaba da Ayyuka kamar yadda ya kamata. Saboda haka nan wannan taro zai taho ranar Lahadi ne insha Allah 27 ga wannan watan, kuma za mu karrama al'umma da dama a cikin su. Kamar yadda ce, akwai tsofaffin gwamnoni, akwai gwamnoni masu ci yanzu, akwai mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, da kuma dai wasu gagarumin 'yan ƙasa wanda yake sun taimaka wa al'ummarsu da kuma taimaka mana mu gidan rediyo Nagarta, da ƙungiyoyin da suke tallafa ma gidan rediyo Nagarta, musamman ƙungiyar Tamburan Arewa da ƙungiyar kiran waya da ma ƙungiyoyin da suke hada-hada da hulɗoɗi da kafafen yaɗa labarai a jihar Kano. Duka muna gayyatar su, kuma insha Allahu za a yi wannan gagarumin taro a nan cikin gidan rediyo Nagarta ne. Saboda haka nan ba riɗi-riɗi ba ne, kuma wannan abu zai kasance da yarda Allah. Sai dai muna fata mutane za a yi mana adalci, ganin cewa abun yana da yawa. Don haka nan muna fatan za a zo wannan taro lafiya a kuma koma lafiya. Ba manyan baƙin mu, Allah ya kawo mana su lafiya, a yi abin da ya kamata, sannan kuma a tashi lafiya.
Shugaban gidan rediyo Nagarta Nasir Yakubu Birnin Yara kenan yake karin haske game da biki wan shagali da za a gudanar 27 ga wannan wata domin murnar cikan Nagarta Rediyo shekaru 20 tana watsa shirye-shirye daban-daban a faɗin duniya. Cako a gefe guda, zauren majalisar wakilai ta tare Nijeriya da ta kafa kwamiti ne domin bibiyan abin da ake toyawa a gwamnatin kantoman jihar Rivers. Tabala tana faɗi wa kantoman cewa tana buƙatan ganin shi a haraban zauren majalisar wakilai tare Nijeriya domin ya yi mata ƙarin haske kan wasu lamurra da suke sarƙabalbalniya ne kan tafi da gwamnati na jihar Rivers. Jagoran kwamiti na mutum 21 da Abbas Tajudeen ya kafa, Farfesa Julius Ihonvbere, shi ne ya tabbatar da wannan gayyata da a shi dai muna sa ran ya bayyana domin yi mana ƙarin haske a kan lamura da suka shafi tafi da gwamnatin jihar Rivers ɗin domin mu ɗauki matsaya gaba ɗaya. Cakuwa daga kuliya manta sabon da ke sauraron shari'an nan kan kakakin majalisar dokokin jihar Iko, kotu ce dai ta tabbatar da cewa babu wani dalili na gurgure kujeran kakakin majalisa Obasa. A daka Obasan ya ci gaba da kasancewa a Madafiko a matsayin kakakin majalisa, tuge wanda aka yi mishi fa an saba wa ka'ida da doka. Mai shari'a Yetunde Pinheiro ne da ya gabatar da hukunci akan wannan kokon bara da shari'ar. Da kashen kashe dai yanzu zai dawo kan Madafiko domin ci gaba da jagorancin shi. Sai dai can kuwa a gefe guda, furucin jagora na 'yan taratsin nan Tamfolan ne dai akan ya samu ke a kawai gari in ya samu kan ya na tabbatar da cewa na ji shawarar Tamfolan na cewa ya kamata tsohon gwamnatin Fubara, ya kamata gwamnatin Fubara ya nemi yafiya da afuwa ta akan laifin da ya aikata. To amma dai a cewa mai magana da yawun in ya samu ke, ba magana ce ta cewa Sim Fubaran ya nemi afuwa gare ni ba. Ni ba ni yayi wa laifi ba, idan da wanda yayi wa laifi shugaba Tinubu ne da kuma al'ummar jihar Rivers da kuma dokar ƙasa da yake da man takatan da dolan dole mu taka mar birki, mu tabbatar mishi da cewa doka tana sama akan kowa. Amma dai magana na zahiri, idan ya nemi afuwa da yafiyar waɗannan waɗanda aikata laifi kamar yadda muka jeranta su, a ƙashen kashe dai za mu samar da yanayin da za a kawo ƙarshen wannan matsala kamar yadda Tamfolan ya buƙata. Sai dai a gefe guda, mai alfarma sarkin musulmi da dai akan yashi yana ƙarin haske cewa ya dai kamata jami'an tsaro a Najeriya su kula da irin wainar da ake toyawa a yanar gizo-gizo domin irin abubuwan da ke wakana a sashen sada zumunta. Ne da kawai mutum zai wayi gari a gidan shi yana zaune rangaɗo rahoton ƙarya ya watsa ta a duniya. Abin takaici ne da ya kamata a ce jami'an tsaro sun ɗauki matakai da daman gaske domin ɓangaren sada zumunta yanar gizo-gizon fa ya zama wani ɓangare ko reshe na ta'addanci. Ta yadda ake fitar da rahoton da ke sabbaba salwantar rayuka al'umma babu gaira babu sabab ba tare da ana binciko waɗanda suke aikata hakan ba.
To sai dai can kuwa game da kiran da aka hangi shugaban hukumar zaɓen tarayyar Najeriya ta ƙasa ta INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya bulle na yi ga matasan Afirka da su tashi tsaye wajen ganin cewa sun gudanar da zaɓe cikin lumana da sahihanci a faɗin nahiyar ta Afirka. Yana mai mika wannan buƙata ne ga dukkanin matasan Najeriya da kuma na yankin nahiyar Afirka da aka ji yana cewa ya Ya kamata dai su himmatu wajen gudanar da zaɓen ta kyakkyawar hanya tare da tabbatar da cewa an kauce dukkan wani harkoki na lalata dimokuraɗiyyar.
Da Najeriya da yango Farfesa Mahmud Yakubu na hukumar shirya zaɓen Najeriyawa yana hiɗi wa matasa cewa shawara ɗaukar ɗaki ga yadda za su yi lokacin zaɓe ƙyaƙyacewa yi da dariya. Ya ce yau Malam Farfesa Mahmud Yakubu, hanya matasan nan za su ji wannan shawara taka kuwa, domin gani suke kai akan wa uwar gami wurin turmishe musu ƙuri'un nan nana. Amma koma menene dai ɗan Najeriya ya ce magana ake ta Disamba. Tattara 'yan komatsanka kake a hukumar shirya zaɓen Najeriya, wannan wa'adi ya zo ƙarshe. Ka kenan shawarar ga ba dole su ɗauke ta ba daɗa. Dama dai ba da ta kai tun lokacin da ka dafe madafin iko sai su jaraba a kanka. Ɗan Najeriya ya ce su dai Najeriya yanzu dako suke su gawa shugaba Tinubu zai kawo musu a matsayin jagora hukumar shirya zaɓen Najeriyawa. Domin daga ganin suna nai ana iya gane cewa ga yadda zaɓen 2027 zai kasance daɗa. Amma ko ba menene ɗan Najeriya ya ce muna da yi dako mu gawa gari ya waya.
Daga unguwan Yusi da ke Grassland a karamar hukumar Sabon Garin Zaria kuwa, mazauna unguwan Yusin da ke Grassland ne suke ci gaba da miƙa saƙon fatan alkhairin su ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, ne irin salon jagorancinsa na kwatowa al'ummar talakawan jihar Kaduna wurare wanda suka ce tsohuwar gwamnatin gwamna Malam Nasir Ahmad El-Rufa'in jihar Kaduna da ta ruguje a lokacin baya. Wannan ne ya sanya ma dai al'ummar unguwan Yusin da ke Grassland suka sake zaburowa a karo na biyu domin ci gaba da miƙa roƙonsu ga gwamna Malam Uba Sanin cewa ya kai musu ɗauki cikin unguwar Yusin. Su ma dai suna ɗaya daga cikin waɗanda tsohuwar gwamnatin Malam Nasir Ahmad El-Rufa'in ta rushewa gidaje kana kuma ta mallake musu filaye. Saboda haka ne suke fatan gwamna Malam Uba Sanin ya kwato musu waɗancan filaye da tsohuwar gwamnatin ta rugurguje.
Sunana dai Mr. Samuel Tanko Chawai, ni mazaunin anguwan UC Graceland. Abin da ke tafiye da mu a wannan fili shine mu kawo kuka ga gwamnan Uba Sani bayan mashi fatan alheri ga irin salon mulkin shi na Kaduna State. Ya sa muna kawo kukan mu gare shi game da lokacin Nasiru El-Rufai da ya yi gwamnatin shi ya rushe mana gidaje. Mutane da yawa sun shiga matsaloli. Har yanzu akwai waɗanda ba su da wurin da ke zama, sai dai suna fakewa da wasu domin su samu rahaman Allah. Muna neman alfarma daga shi gwamnan Kaduna Malam Uba Sani ya dube mu da idon tosai a cikin rahaman da yake ma wasu wurare neman masu da wuraren shi, ya dube mu da idon tosai. A mun samu mun gan shi chairman na local government ta wurin shi kansala na Hanwa, ya yi mana jagoranci zuwa wajen shi chairman na ƙaramin hukuma Sabon Gari. To ya karɓe mu hannu biyu bayan mun yi mashi bayani abin da ya faru. Suka ce eh, sun ji abin da ya faru, amma lokacin da wancan gwamnati ba su da iko su ce komai, amma ya yi imani ga Allah za kai saƙon mu ga wurin gwamna, kuma muna da hakikan cewa za ya kai mana, kuma muna mashi fatan alheri a mulkin da yake yi ya gama da duniya lafiya. Ya sa muna roƙon shi yaƙin nan da yake na hada kan mutane to ya taimake mu a cikin halin da muka shiga.
Ni ne nan mai suna Moses William, mai zama a nan angon UC Graceland. Yawancin mu marayu ne, ba inda za mu kai kukanmu illa mu kawo shi nan gwamna ya ji ya taimake mu, saboda mu yanzu haka ba mu da inda za mu zauna. Shekara 4 yanzu muna shan wahala, kuɗin gidan haya ma ba mu samu mun biya ba. To muna roka ne in gwamna zai iya duba mu a nan Zaria City yanda ya taimaka ma Alawu Dauda, kuma a nan Kaduna kuma Bagi Villa a yanda ya taimaka musu. Muna roka shi gwamna ya ji tausayin mu, ya duba mu a marayun da muke, ya taimake mu. Ba mu da abin da za mu iya ce mishi tunda shine babanmu, shine kawai number one din da zai iya taimaka mana a wannan yanayin.
Sunana Atta, ɗaya daga cikin mazaunan unguwan UC wa'anda aka rushe ma gidaje. Uba Sani ƙoƙarin da yake yi da kuma irin su suke iya taimaka mu. Dan dama Allah ya yi mutane iri daban-daban, akwai masu tausayi, akwai mugaye. A mulkin da aka wuce mugaye sun zo sun cutar da mu. Kuma a wannan mulkin shi na haɗa kan jama'a wanda aka fi sani da shi, muna tunanin kuma zai zo ya haɗa kanmu, domin tsakani da Allah muna cikin wani hali na wahala. To amma roko muke dan Allah dan Annabi ya zo ya gan kokenmu, ya zo ya gan hali da muke ciki dan mu koma mahallinmu. Wannan filayen unguwan UC da aka rushe filayenmu ne mu muka siya, ba mallakan gwamnati ba ne ko na wani. A'a, muna da takardu wanda daga hannun gwamnati aka samu wannan takardu, wato C of O. Kuma wannan C of O daga mulkin Makarfi har zuwa Nasiru su suka ba da wannan C of O. Mu waɗannan mazaunan wajen mu masu biyayya ne, addu'a muke mai kuma.
Allah ya sa 2027 Allah ya sake ɗaura shi a matsayin shugaban jihar Kaduna. Jamilu Abubakar, wanda aka fi sani da Malam Albani, gaskiya mun shaida cewa shi shek ne, domin ya nuna mamu malanta, kuma Allah ya jagorce mulkin su su gama lahiya.
Wasu daga cikin mazauna angon UC da ke Grassland a karamar hukumar Sabon Garin Zaria kenan lokacin da suke mika saƙon fatan alkhairi na ganin irin salon mulkin gwamna Malam Uba Sani na ƙoƙarin kwato a talakawan jihar Kaduna wuraren da tsohuwar gwamnatin Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ta gurguje gidaje da ƙwace musu filaye. Da al'ummar unguwan UC da ke Grassland din suka ce wannan ne dalilin da ya sanya su ma suke miko nasu kokon bara ga gwamna Malam Uba Sani da ya kwato musu filayen da tsohuwar gwamnatin gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ta gurguje a lokacin baya.
To sai dai a gefe guda ganin tsalle da togewa gefe gudan da aka hangi ofishin Wazirin Adamawa sun yi biyo bayan furucin gwamnonin jam'iyyar PDP da suka ce ba za su lamunci duk wani yunkuri na haɗaka a jam'iyyar PDP da wasu jam'iyyu ba, da rahotanni kenan da cewa ana ci gaba da samun takintaka da matsaloli, musamman ma da asalin da Wazirin Adamawa ke tabbatar da cewa su fa a yanzu dukkanin wata hanya, dukkanin wani abin da za su yi amfani da shi wurin kaiwa ga samar da shugabanci na garuwar al'ummar Najeriya, to fa za su yi, domin da ya fafutuka ake na ganin an kawo sauƙi da sauwa-sauwa al'ummar Najeriya, musamman ma da ya gurguro shugaba Tinubu akan madafi iko. A cewan ofishin Wazirin Adamawa da ya wannan haɗaka ta riga ta bar tasha, jirgin ta ya riga ya lula. Za kuma ta tattara dukkan 'yan Najeriya daga mabambanta wurare da suke fafutuka na tabbatar da garcewa an samar da shugabanci na gari a wannan ƙasa. Cama da ya tuni a gefe guda akan gi Salihu Lukman na jam'iyyar SDP yana ƙarin hasken cewa dolen dole soki lamirin jam'iyyar PDP da fafutukan da gwamnati suke na barranta kasu daga haɗaka da ake ƙoƙarin yi, da a cewa shi dai babu yadda za a yi kuce kuna buƙatan samun nasarar jam'iyyar PDP da samun nasarar demokaradiyya, amma kuce ba za ku ba haɗaka ba. Ya zuwa yanzu dai an kwashe shekaru 2 ba a gudanar taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP ba. Wannan kenan da cewa jam'iyyar ta riga ta kama hanyar durƙushewa da bai kamata a ce gwamnan ne suke tirewa da turjewa cewa ba za su shiga haɗaka ba. A cewan Salihu kuma dai gwamnan nan sun san cewa an samu wata cutar da ta kama jam'iyyar PDP, wadda wannan cuta ba fata da magani, maganin ta ake ƙoƙarin ɗura wa PDP, amma dai suna ta bijirewa cewa ba fa za su lamunce shi ba.
Tusire can kuwa ita hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wacce aka fi sani da Interpol, ta fara gudanar da bincike ne na diddigi na ganin irin yadda aka samu badakala a hada-hadar kasuwancin yanar gizo, wanda har ta kai ga cewa a kwanakin baya 'yan Najeriya da dama da suka zuba jari suka tafka asarar da kuɗaɗe suka ɓata kimanin naira tiriliyan 1 da 'yan ɗoriya. Wannan da yana zuwa ne ta bakin kakakin hukumar ta EFCC Dele Oyewale ɗin da aka je yana tabbatar da duniya hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, wanda yake mai ƙara nana ta cewa lokaci yayi da ya kamata a fara bincike game da waɗancan badakalolin da suke faruwa a harkar cinikayya ta yanar gizon, da ya ce da yawa daga cikin 'yan Najeriya dai sun fara cece kuce na irin yadda ake ta zarme musu kuɗaɗe a cikin harkokin kasuwancin yanar gizon, wanda ya ce kamfanin nan na CBEX wanda ya kasance na ƙasashen waje ne da yake gudanar da harkokin kasuwancin game da haɗin gwiwar wasu abokan hulɗa daga ƙasa Najeriya da suka fito daga jihar Iko, Ibadan, Abuja da sauran sassa daban-daban na Najeriya sun samu matsala dai akan harkokin kasuwancin su da suka zuba jari ta harkar hada-hadar kasuwancin na yanar gizo. Da yake mayar da martani akan lamarin ne aka ji Oyewalen yana tabbatar da cewa da na da hukumar ta fara gudanar da bincike akan yadda aka yi aka samu wancan matsalar batan kuɗaɗe, wanda kuma ya tabbatar da cewa a zaka dai hukumar tana nan tana ta bi ta ko ina domin ganin cewa ta damƙe waɗanda suke da hannu a ciki. To sai can kuwa shi mataimaki na musamman ga gwamna Malam Uba Sani akan harkokin haɗakar jam'iyyar siyasa a jihar Kaduna, Malam Idris Gogane, ya ci gaba da jan hankalin al'ummar jihar Kaduna akan irin tasiri da kuma irin ayyukan alasan barkan da gwamnatin ta Malam Uba Sani take wa al'ummar jihar Kaduna, inda daga bisani ya ci gaba da sukar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufai, da ya ce kada dai 'yan jihar Kaduna su damu da irin soki burutsu da Malam Nasir Ahmad El-Rufai yake yi, wannan dai wani abu ne da ya saba tun a baya.
El Rufa'i A lokacin da ya gwamnati ai bai samu achievements irin namu ba. Dalili, a shekara 2 shi bai irin wannan ayyukan da gwamna ke yi ba. Ya tsaya jiran sai ya ciwo bashi, haka ya share shekara 4 yana gantali bai gina ko kwalbati ba. Wanda mu kuma kaga yanzu ka iya nuna abubuwan da muka ya dan wannan kankanin lokacin, duk da ya tafi ya bar jan da wasu tarnaƙi ba mu tsaya kallon wannan ba. Ai mafita gwamna ya dinga nemo maja, yana nemo saka hannayen jari, yana abu kuma ƙarfi da iya dabara na tafi da mulki irin na mai girma gwamna. Ba ga ne ya kawo an zo ga nan za a ci gaba da wannan aiki na Abuja, Kaduna, Kano, Zaria Express, ta inda ba a gama ba, because daga Abuja har kawo Kaduna wasu wurare da yawa ba ya aikin ba, haka aka yi abandoning nashi. To yanzu da dagewa irin nashi ba gashi an zo ba. Yaushe yaushe kaga mataimakin shugaban kasa ya zo kaddamar da wannan abin na agro processing zone? Wannan zai shafi waye? Ba duka al'umman jihar ba ne? Ba birni ba karkara, wannan ya hada da kowa. Za ka zo ka ce titin da mai girma gwamna ga nan ya fara daga nan wurin gidan Iyas a Millennium City dan Bushiya, ya yanka keke ya shige can har su dokan mai jama'a, ya balle da Eastern Bypass. Wannan ba aiki a birni ba ne? Ana aiki mana, gwamnatin mu tana aiki, kowa na da irin tsarin shi. Kayan abinci ne za a yi dala dalan shi, za a riƙa tarawa, a bunƙasa, a farfado da harkar noma. Wannan farm mechanized equipment da aka zo aka kaddamar a filin Murtala Square, aka fara raba ma al'umma kyauta, gwamna ke raba shi. Ba aikin da ya shafi birni da karkara ba? Primary schools da gwamna ke gyaggyarawa, ba a gyarawa a birane ne ko sai karkara kaɗai ake ma? Birni da karkara muke ayyukan mu duka. Uba Sani gwamna ne mai kula da birane da karkara da suke jihar Kaduna gabaki ɗaya. Bari in gaya maka, duk wanda ya ce wai zai adawa da Malam Uba Sani, ina gaya maka, to akwai ganganci a lamarin shi. Abinda mutanen nan suka fara da ai sun fara ce mutane bai zama, sai a gane zama yana yawon nemo investors ne, aka kuma karfa bakin su nan. Suka dawo suka fara cewa da ba aiki. Da suka fara ganin inda muke sakan zaranmu, sai ka ji bakin su ya tsitta nan wurin. Suka dawo suka fara cewa a'a, da aka rasa me za a ce ma, ai wai a'a, Nuhu Ribadu ne ya zo yake amfani da gwamna, sai ake faɗa da shi. Kai irin rufai ne ma ya san da zaman ka.
In banda yana ta muku da hankali ba, honorable, me yasa aka hango gwamnonin jam'iyyar APC?
Ba shi kaɗai ne ba shi kaɗai ne majalisa ba ta wanke ba, ba ya rufa'i kaɗai ba ne. Sai ka ce wani shi ya fafe da mai shi dai bargaji kawai caca in ya fara surutu ya dinga kenan. Da shi da makarraban shi muna gaya masa mu ayyukan mu ne zai sa talakawa in Allah ya so su kalle mu, su gaya masa cewa sun tsane su, sun wurgi da su, ba kuma sa buƙatar su. Ya zo ya gama kwakwace mutane filayensu da gidajensu, ya ga shi mai girman gona ya ba da umarni ƙarƙashin shi darakta janar na hukumar filaye da ƙasa da Spayo DI Kajis Dr. Bashir Ibrahim Garba, gida ake kwankwasa ma ɗan adam, filinka da kake shari'a da gwamnati ka daina. Gwamna Uba Sani ya aiko maka ga filinka, a dawo maka da shi, ka je ka janye shari'ar da kake da gwamnati, ga kayanka, because gwamnatin baya ta zalunci al'umma ta nan. Ko me yasa suke jin haushin? Ba wani abu ba ne, a kan mu ba da taki kyautar nan saboda lokacin su ba su yi ba, duk shine suke jin haushin Uba Sani.
To amma honorable.
A kar gwamna Uba Sani ya rage kuɗin makaranta, shine fa matsalolin, ba wani abin da ya haɗa mu da su. A kan mu rage kuɗin makaranta, kar a zo a gyara wannan general hospital sun da mai girma gwamna ke gyaggyarawa, ya fara ɗiban guda 10 nan ya fara, shine fa damuwansu. Da can an dinga an gyara kaza, an gyara kaza, an bar manyan asibitoci a matakin sakandare ba a taɓa su ba, ba a gyara ba. Haka ake gwamnati. An bar primary school ba a gyara ba, ka ce dole dan tara ka sami ilimi, da baki ne ake gudanar da gwamnati. To wannan abun ba gaya maka, talakawa ba su yarda da su ba, za su yarda da su ba.
Mataimaki na musamman ga gwamna Malam Uba Sani akan harkokin haɗakar jam'iyyar siyasa, Malam Idris Goga, lokacin da ya zaburo don ci gaba da fayyace irin soki burutsu da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufai yake yi da Idris Gogan, ya ce saboda dai ya rasa mukami ne, kuma ai dama Malam Nasir Ahmad El-Rufai ya saba yin irin wannan soki burutsu a duk lokacin da yake da wata manufa da yake so ta cimma gaci.
To sai dai daga ofishin so shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan da wasu jaridu suka talata suna tabbatar da mara bayan shi wa takara na shugaba Tinubu a 2027. Goodluck Ebele Jonathan da ya na tabbatar cewa wancan rahoto ƙarya ce tsagwaranta, babu wani lokaci da ya ayyana cewa yana mara baya wa Tafiyar takarar shugaba Tinubu akan madafiku a karo na biyu. A dakar umma su yi fatali da watsi da wancan rahoto da aka yi ta yama ɗiɗin shi a wasu kafafen jaridu a Talatar nan. Lallai ne an gudanar da taro, ya yi jawabi, amma dai ba abin da ya faɗi ba kenan. A daka ƙarya aka yi mishi kuma ba shi da alaƙa da wancan rahoto, a daka al'umma su yi fatali da shi. Shi ko a gefe guda kamfanin matatan man Dangote ne da aka hange shi yana ƙara kawo sa'ida da salama wa al'ummar Najeriya. Da cewan kamfanin dai yanzu ya ƙara karayo da farashin lita mai zuwa ₦835. Dama dai ko a baya bayan nan Dangoten ya rage lita zuwa 865 daga ₦880 da yake a farko. Da cewan kamfanin dai zai riƙa rage man ko kuwa karuwan shi ne gwargwadon ta'aliki na yadda kasuwa da kasuwanci yake ci gaba da tafiya.
Tusire can kuwa shi tuna ka ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad Rufain da ya tsallan tsallakawa cikin gidan jam'iyyar SDP a kwanakin bayan ne aka ji ya sake fitar da wani sabon batu da yake tabbatar da duniya cewa tun da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya dafe shugabancin ƙasa Najeriya, ƙasar Najeriya take ta taɓarɓarewa ta ko ina. Har wa yau kuma an ji Malam Nasir Ahmad Rufain ya zargi gwamnatin shugaba Tinubu da rashin iya aiki da son zuciya da cin amanar manufofi da tsari na jam'iyyar APC, da ya ce shugaba Tinubu tun da ya dafe madafin ikon ƙasa Najeriya yake gudanar da komai yadda yake so ba tare da bin tsarin dokokin jam'iyyar APC ba. Yana mai bayyana hakan ne a cikin wata tattaunawa da aka yi da shi na wata kafar yaɗa labarai a cikin harshen Hausa a birnin Katsina. Daga nan ne kuma sai aka je yana ƙara nunin tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa idan dai suka duba tun bayan da shugaba Tinubu ya dafe shugabancin ƙasa Najeriya, taɓarɓarewar tsaro da tattalin arzikin ƙasa, ga kuma ɓangaren shugabancin komai ya riga jagwalgwali, wanda ya ce cikin gwamnatocin tarayyar Najeriya da suka gabata ba a samu gwamnatin da ta damalmala dukkanin harkoki a Najeriya kamar ta shugaba Tinubu ba. Har wa yau kuma an ji Malam Nasir Ahmad Rufain yana mai kara da cewa rashin tsaro da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki ba su ragu ba a gwamnatin ta shugaba Tinubu, sai ma dai karuwa suke ta yi, duba da irin yadda 'yan Najeriya ke cikin mawuyacin hali da kuma kuncin rayuwa, wanda ya ce kuma duk wannan dai yana biyo baya ne na irin kabilancin da shi shugaba Tinubu ya saka a cikin harkokin shugabancinsa. Wanda har ma aka je na mai kara cewa idan dai aka duba duk irin waɗanda aka makalkala makamai a tarayyar Najeriya dai za ga cewa sai wanda shugaba Tinubu yake da muradi ko kuma wanda ya fito daga kabilarsa. Yana mai ƙara faɗawa gwamnatin ta shugaba Tinubu cewa ya kamata su gane 'yan Najeriya dai sun riga sun gane irin abubuwan da ke faruwa a cikin gwamnatin ta shugaba Tinubu. Saboda haka lokaci zai da 'yan Najeriya ne za su yankewa gwamnatin ta shugaba Tinubu hukunci. Yayin da tuni ma dai shi ma dai aka ji gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo yana mai tabbatar da duniya cewa idan dai har Allah ya kai mu zaɓe na shekarar 2027, zaɓen zai kasance ne tsakanin 'yan Najeriya da jam'iyyar APC mai mulki a tarayyar Najeriya, domin dai 'yan Najeriya su ne dai aka tumurmusa kuma su ne za su yanke hukuncin menene zai faru, ba kamar yadda ake tunanin a baya ake gudanar da zaɓuɓɓukan tsakanin babbar jam'iyyar adawa ta PDP da kuma APC ba. Wannan da ya kalamai na gwamna Seyi Makinde na zuwa ne biyo bayan da ya fahimci irin kuncin rayuwa da 'yan Najeriya ke ciki a gwamnatin ta jam'iyyar APC, da hakan ne ma ya sanya lokacin da ake jefa masa tambayoyi a cikin wani shiri na wata kafar talabijin a birnin Abuja, ya kara da cewa gwamnatin jam'iyyar APC ta taɓarɓara dukkanin tattalin arzikin ƙasa Najeriya, ga kuma matsalolin tsaro da kullum kwanan duniya sai ƙara ta'azzara suke a sassa daban-daban da wannan ƙasa. Saboda haka ne yake mai ganin cewa kawai lokaci idan har ya zo na zaɓe babu wani abu da ya rage illa dai kawai 'yan Najeriya su yanke gwamnatin ta shugaba Bola Ahmad Tinubu hukunci daidai da irin yadda ta tumurmusa su. A cewar sa ita jam'iyyar PDP za ta kasance ne kawai a gefe guda ta ci gaba da dakon nasarorin da za ta samu a zaɓuɓɓukan idan Allah ya kai mu, saboda dai ita kaɗai ce ɗaya tilan da 'yan Najeriya suke da sa ran cewa za ta fitar da su daga cikin hali da yanayi da jam'iyyar APC ta jefa su a ciki. Wanda har ma aka je na mai karaciya jam'iyyar PDP ba za ta sake yin ganganci na gangan ta sake rasa zaɓe kamar yadda ta yi a zaɓen shekarar 2023 da ta gabata ba, biyo bayan kurakuran da ta yi lokacin da take miƙa tikitin taka takarar shugabancin ƙasar.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu aro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakonmu na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP Sanata Makarfi ya canza mana ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna. Sako daga fagacin Maigana. Sako mana gaba ko ya ce ku faɗa da magon kada da ya ci amanar 'yan Najeriya ya sayar da su ga 'yan jari hujja. Sakon Siraja Hayi Gada Nasaru. Idi Kwanti mai sayan masara a wai ya ce an ce ka ce ku faɗa injiniya Suleiman Yahaya Richifa da Abdullahi Bel Tudun Saibu da Alhaji Rufai Sarkin Awai, muna musu fatan alkhairi. Mai wannan sako ko ya ce kai 'yan siyasa akwai dai dabara, sai ka ji wannan ya ziyarci tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sai kuma ka ji shi ma wancan ya kawo tashi ziyarar. To ku sani aikin da mutum ya yi mai kyau shi zai gani a zaɓe. Sakon Shamsu Esile Abdu unguwar Baro Ikara. Yahaya Nowa ko ya ce an ce ka ce ku faɗa Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau abubuwan da yake rabawa, kada dai manta da Refresher da Elsa, saboda yawancin yara idan sun gama makarantu a Refresher da Elsa dai ake saita musu kwakwali. To kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida na riga, kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne kamata sun ci ɗaya musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga laraban nan kwanaki su dawo 772 kacakal. A yi ban kwana da kujerun idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su kama madafiko ba mutuwa ba ta zo ta an gabarar sa da ke faɗaɗa kan madafikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawa hauro su mai tumbin hauro na Mallam Bukar da Fatin Abu da ‘'yan tayi kate a daman karan tsaye hauro biyawa a zurwa da bolan tuna baya suke cewa ya yi waiwai da ‘'yan alaraini na yi a gili zayin da muke hauro hauro biyawa. A yanzu zaka sun yi gamgame ji urankai na santalota wari mara dandamazan ‘'yan akiba. Ca suke zaɓi sankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba za su zaɓa lesassar zunkoron kurkawa zurwajen RBC a takwan limar hauro biyawa su yi mata sutayal. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yara kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.